Ku wasa da wannan sirrin. Wannan sirri ne mai amfani, zai taimake ku, zai taimake ku fiye da yadda kuke tsammani.
Ana musu wulakanci ko kuma yana cikin matsanancin neman dai gida. Gida ne kawai matsala ka, kana saurayi kana so za ka yi aure amma baka da gida, ko baka gama rufe ba, ko kuma kana son kai sadaki, matsala ka kawai kenan. Wallahi idan kana yin wannan, sai Allah ya buɗo ma hanyoyi da zaka samu wannan abu a cikin ƙanƙanin lokaci. Amma dan Allah ka cire bakin ciki, kai wa al'umma sharing. Irin mai wannan matsalar ba kai kaɗai ba ne. Bara'ata min Allah ita kaɗai za a riƙa rubuta ma complete ɗinta, ana wanke ma, kana shan rubutu. Billahi lazi, in ba dan da ba a sa Allah dole ba, sai in ma rantsuwa da Alqur'ani ba za ka yi wannan abun ba. Kana yi a cikin ƙanƙanin lokaci sai Allah ya baka gida. Halifa ke magana. Ina ba ku dan Allah fa'idodi na sani, Allah ya sanar da ni, kuma zan ci gaba da sanar mutane. Kowa ya cire bakin ciki, ya yi kai ma al'umma sharing, ana dora a status, mutane suna gani. Akwai takardun da ban ma duba su ba, wanda in na fara faɗan su, na fara bindigan ba da su, wallahi na faɗa maka sai an rasa wai wani irin kalan mutum ne. Ko yanzu akwai mutanen da suke mamaki na yadda nake ɗaukar suruka ina badawa. Na faɗa kuma na cika baki, ba za ka ɗauki sirri na ƙwaya uku ba ka ce bai yi ba. Dole sai wani ya maka alfarman manzon Allah. Sannan akwai ruwan ƙanzo, zan zo zan ba da sirri akan shi. Ruwan ƙanzo ba, ruwan ƙanzo ne da farko maganin maye ne, na biyu maganin baki ne, na uku kuma ƙaiƙayi ne kuma kan mashekiya. In mutum yana ɗaukar ruwan ƙanzo yana sha ba, zai ga abin mamaki. Sannan ana neman wake, wake wannan naka wanda ake ci, a rubuta masa Allahu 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 ƙwaya 100 a cikin ƙwaya ɗaya za a ƙona, sai ka haɗa wannan ƙwaya 100 ba ɗaya. Duk wanda ya wannan wallahi sai ya arziki, albarkan manzon Allah, sai ya yi kuɗi. Ni na faɗa, ka gwada. Na taɓa ba da wannan sirrin shekaru da dama, wallahi sirrin nan yana yi. Ina muku fatan alkhairi, Allah ba mu da manzon Allah, ni ma a riƙa yin addu'a da iyayena, saboda ba bakin ciki masoya manzon Allah, ba bakin ciki. Allah bar mu da manzon Allah. A jaraba, ana ta godiya na sani, kuma a ci gaba da jaraba, za a ƙara samun biyan buƙata. Ai sharing dan al'umma ta. Kai ma kana buga loto, kana so duk lambar da za ta yi ka kura mata ido, Allah isa ka gane lambar da za ta yi, ko kana Bet Naija, ko kuma kana kalanda ne, kana cacar kalanda, ko kuma kana irin cacar nan ta yan walawalan nan da ake yi, kana so dai duk inda abun ya koyi Allah nuna maka, ko kuma a kai dan sanda ne, ko dan dross ne kai, ko soja ne kai, ko wani immigration ne kai, ko custom, kana so in dai abu ya koyi kai Allah ya nuna maka wannan abu, to ka jarraba wannan, bai da wahala. Amma da Allah ai sharing domin al'umma ta ƙara, tunda ni ma kyauta na bayar. Wallahi in dai kai wannan sirri, in Allah da sai ka mun addu'a insha Allah, sai ka ce Halifa na gode, ba za ka manta da ni ba insha Allah. Ko a garin mu kake, a cikin garin da nake, in kana wannan sana'a, ka ɗau bidiyon nan ka aje ka jarraba ka gani, wallahi sai ka riƙa mun addu'a. Idan kaza ake samuwa, shekararren kaza ya ka samu, sai a shanya ya bushe, in ya bushe sai a dake shi, sai a zuba a cikin kwalli. Duk idan ka tashi, idan za ka kwanta bacci, sai ka ɗauka kai kwalli. In ka tashi da safe kai kwalli. Malam, in ma kana cikin yin ƙwallon, ka riƙa fita aiki ka gani, wallahi za ka ga abun mamaki. Wannan wajen dattijo ya bani wannan sirrin, ya ce wallahi kaza ba ta taɓa tono ba sai ta ga abin da take da buƙata ta ci. Ba za ka taɓa zuwa gurin da kake son ka ga wani abu ba, ko da a waya ne kake buga lotan ko wani abu, ba tare da in ka kura ido ba, da sannan Allah sai ya bayyana ma abin da kake son ka gani. Sai dai in garaje ka sa, amma in dai kwantar da hankalin ka ka sa ma lambobin kana kallo, in Allah ya yarda sai Allah ya duk inda zaka je ka dawo sai ka ga wasu lambobi nan guda biyu kafin kallon su da haske, kuma in ka buga sai sun yi insha Allah. Ina wa kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya share jama'a suka karu, shi ma Allah turo mai wasu abubuwa na karuwa, shi ma ya karu. Ina wa fatan alkhairi. Halifa ke magana, ai share da al'umma da mutane.
Al'ummar faɗin duniya, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. So akwai wata matsala da ke faruwa ga iya maza ire-iren mu. Na ga jiya da shekaran jiya ana turo min hoton wani yaro da wani hoton namiji, wato gwaiwa ta kama shi, wato 'ya'yan marainan shi ɗaya ya fi ɗaya girma. Shine ce min dan Allah dan Annabi in tambaya mai malam, wai menene wannan matsalai, ya wani magani ne ake samu a warkar da wannan matsala? Na ce mai insha Allah yau Juma'a zan tambaye mai malam. Sai ka kashe kunnen ka ka saurara, ba shi ba, ga dukkan ma wani wanda ke irin wannan matsalar, sai tsaya saurara malam, insha Allah za a samu maganin ta.
Ɓaure, a ji a samu sassaƙen ɓaure kowace rana, kowane lokaci a sassaƙo, a zuba a ruwa kawai, ko a dafa ko a bashi haka nan a riƙa sha. In dai gwaiwa ce, in Allah da idan aka sha su uku, ranar huɗu za a ji tana tsuwa tana ƙara. In aka zo gurin fitsari za a riƙa ganin wani farin abu na fita kamar dusa, ita ce take ƙone ɓaure in Allah ya yarda. Amma ba ni ke yi, Allah ne mai yi. Amma in Allah ya yarda, in an yi, sarkin da ya saukar da ciwon zai saukar da maganin farko da iman da.
Masha Magani a gona yaro.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Malam, muna godiya. Allah ya ƙara kusanci, Allah kai gaban Annabi. To al'umma, sai ku dage da sharing domin a taimaka ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode, sai an jima.